Salamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Fansar Ƙauna. Wanda marubuciya Miraji ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda gam ya rintse idanunsa tare da kashe wayar gaba ɗaya, duk da baya gaban mahaifiyarsa amma kunyarta ta addabe shi. Tun da ya ji za ta zo ƙasar abin ke nuƙurƙusarsa a zuciyarsa. Ya zai yi da Mamma? A rayuwarsa baya son duk wani abu da zai ga ɓacin rai a idanun iyayensa. Hakan ya sa zuciyarsa ƙara jin tsanar Ruƙayya da Amma a zuciyarsa. Ambaton Mamma da ya sa ta gane ashe da mahaifiyarsa yake waya, sai ta ji zuciyarta ta mata sanyi kaɗan. Don sosai ta ji baƙin cikin hakan a ranta. Ba ta yi aune ba ta ga ya zaburo ya fuske niƙaf ɗin fuskarta yana cewa, "Ke wa kika kira, wa kika kira bushmeat?" Sauran maganar da ya yi niyya ne ya maƙale a bakinsa don ya yi niyyar sauke mata kwandon bala'i a kanta ne. Ya huce mata haushin su Ruƙayya a kai. Yo ita ba ka ganta akwai yawala ba. Ƙure juna suka yi da idanu yayin da tsoro ya cika zuciyar Munirat saboda kallon da yake mata da bata fahimta ba. Wurga mata niƙaf ɗin ya yi a fuskarta ya ɗauke kansa yana kallon wani guri. Yayin da ita kuma take bin ƙeyarsa da kallo. Tana jira ta ji hukuncin da zai mata. Ya ɗau tsawon lokaci shiru har ta ɗebe tsammanin da zai yi magana, sai ta ji ya fara cewa, "Ki shiga ki shirya. Kar ki ɓata min lokaci, daga yau za ki fara aiki a matsayin sakatariyata." What? Sakatariya? Yallaɓai, ba zan iya ba fa, ban san komai ba, na fi son aikina, please yallaɓai. Ba za ta so karɓar sakatariyar nan ba, don idan burinta ya cika to tabbas za ta rubta da ita, dole ta shiga matsala. Yana magana ne ba tare da ya kalle ta ba, amma jin amsar da ta bashi sai ya juyo da kallonsa kanta. Ya watsa mata idanunsa yana binta da wani masifaffen kallo. Ƙasa ta da kanta, zuciyarta na tafasa saboda kallon wulaƙancin da ya mata. Ta ɓoye ɓacin ranta ta fara cewa cikin ƙinƙina, "Ban san yadda zan fuskanci komai ba ne." "A'a, get out, ki yi yadda na ce." Ba shiri ta fice daga motar, shi ma ya buɗe ƙofar ɓangaren sa ya fito, ya zagaya ya buɗe murfin baya ya fara sauke ledoji a ƙasa. Tas ya sauke kafin ya koma mota ya kifa kansa a kan sitiyari ya bar ta tsaye a gurin tana kallon kayan. Ji yake kamar ya yi ta kururuwa idan ya tuno yadda Ruƙayya ta masa. Ta raba shi da towel da ke jikin shi. Tsawon lokaci suka ɗauka, shi yana zaune cikin mota ita kuma tana tsaye gurin kayan ba tare da ta ɗauke su ba. Bata kuma nuna alamar za ta ɗauke su ba. Ɗago kansa ya daga kan sitiyarin ya kalli gefen da ya san take. Ganin ta a tsaye a gurin ya sa shi binta da wani irin kallo ta cikin motar. Ita ma idanu ta zuba masa kamar yadda ya zuba mata. Fuskarta ba fara'a ko ƙanƙani. Haɗiye busasshen yawun bakinsa ya yi ya buɗe ƙofa da sauri ya fito. Ya zo gabanta ya tsaya yana mata wani masifaffen kallo. Muryarsa da faɗa ya ce, "Wai ke me kike nufi ne?" Kanta ta ɗauke zuwa wani ɓangaren ta yi shiru tare da yin banza da shi. "Ki je ki shirya mu tafi, kar ki bari ki ga fushina. Umarni nake baki." Juyowa ta ce, "A kan me za ka dinga ban umarni? Kawai saboda ina aiki a ƙarƙashinka? Wannan kawai shi ne dalili? Hmm? Gefe da gefe ya kalla ya dafe kai, idanunsa sai ƙara rinewa suke yi da ɓacin rai. Motarsa ya daka da hannunsa ya ce, "Me yasa kike son magana da yawa? Na ce ki zo mu tafi. Kar ki sake cewa a'a, dole ki bi umarnina." Ya ƙara shaida ihu sosai tare da jijjiga hannayensa kamar zai haɗiye ta. Da kallo ta bi shi yayin da shi ma ya kafe ta da idanu. Magana ta fara yi a zuciyarta, akwai wata a ƙasa. Wannan baya cikin nutsuwarsa, wataƙila yana so ya yi amfani da ni ne don maganin wata matsalarsa. To idan kuma ba haka ba ne fa, kar dai a ce tarko zai ɗana min fa. Anya haka ne kuwa? To kuma dai mene ne, zan maka abun nan da Hausawa suke cewa kifi na ganin ka mai jar koma. Janye fuskarta ta sake yi gefe ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "I'm sorry sir, kamar na fusata ka. Ban yi nufin yin hakan ba, ba na dai yin abun da ba sanin iyayena.
A halin yanzu kuma ba sa nan, dole sai na sanar da su kafin in karɓi aiki. Saɓanin wanda suka san ina yi. Abu na biyu, ni ban cika yarda da duk wani abun da zai yi forcing ɗina a kai ba, matuƙar ba umarnin iyayena ba ne. Ta ƙarashe maganar da juyowa suka kalli idanun juna. Juyawa ya fara tafiya zai zaga ƙofar direba, sai kuma ya juyo ya kalle ta ya tsaya ya ce, "Ina jiran ki." Binsa ta da kallo sannan ta gyaɗa masa kai ta ce, "Am." Tafiyar da ya ci gaba da yi ya dakata cak, sai dai bai juyo ba. Kusa da shi ta matsa ta ce, "Waya ta sa." Wani kallo ya bata na gargaɗi sannan ya sanya hannu a cikin aljihunsa ya ciro wayar ya miƙa mata, ya wuce da sauri ya shige mota. Ya jingina da seat yana kallon ta ta tattara bags na kayayyakin ta cikin gida. Sannan ya ɗauke idanunsa ya sauke ajiyar zuciya ya lumshe idanunsa. Tana shiga ciki ta kunna wayarta ta ce, "Banza dusar riɗi kawai." Ci gaba ta da cewa, "Yan yan yan yan, wai baya son magana. Sai na gyara maka zama. Na dinga saka ka ciwon kai kenan, gwara da ka sake miƙa wuyanka ga kaifaffiyar wuƙa. Ka ci gaba da ɗauka ta a yadda kake gani na shashashar." Lambar Safwan ta nema ba a ɗaga ba, sai ta nemi ta Sufyan. Ringing biyu ya ɗaga ya ce, "Miss Fansa." Cikin zolaya fashewa ta yi da dariya ta ce, "Har ka riƙe sunan da wancan sakaran yake kira na kenan. Ai dole, my sister. Duk labarin da kika ban haddarsa nake yi tsaf. To ya kike?" Cikin jin daɗi ta ce, "Shi yasa nake son ku ‘yan uwana, ban son abin da zai raba ni da ku. Shi yasa ma nake ƙara tsanar wannan bushmeat ɗin da ya yi sanadin da na bar cikin ku. To ya mami na?" Maminki ƙalau take. Tana ta kewar auta. Ab! Na manta ba ban faɗa miki ba. Cike da zumuɗin son ji ta ce, "Ina jin ka ya Sufyan." Yadda ya ji muryarta da zumuɗi, sai ya ɗan dara ya ce, "Albishir ne fa. Sai kin ba da goron albishir." "Haba dear, ni ɗin autar mami?" Ta ce a shagwaɓe. Yana dariya ya ce, "Au, ashe haka ne fa, to na bari. Yanzu dai buɗe kunnenki ki ji." Na buɗe. Ta yi saurin cewa, "Ya Safwan ya zaɓi Khadija a matsayin matar da yake son aure, har ya sanarwa Baba Idris. Ina tsammanin a satin nan Dad zai shigo ƙasar nan a kan maganar." Ihu ta buga sai da ya toshe kunne yana jin ta tana ta tsalle tana cewa, "Ye, lokaci ya yi. My big bro, my big bros zai yi aure, lallai za a sha biki bidire." Sai kuma ya ji ta yi ɗif ta yi shiru, nutsuwa ta sosai cikin damuwar jiki. Dan ya jiyo shashsheƙar kukanta, ya san ta tuno Asma ne. Ganin ba za ta daina ba sai ya yi magana cikin lallashi, "Sweetheart, please, ya isa haka mana. Za mu yi magana anjima, kin ji?" Ta ɗau lokaci shiru kafin ta yi magana cikin shashsheƙar kuka, "Yayana, magana na kira ka mu yi, shawara nake nema." Su kam gaba ɗayansu ba sa iya jure kukanta, don haka ya yi saurin cewa, "No, sai kin yi shiru tukunna, we will talk later, kin ji?" Na yi, ka saurare ni please. Ta ce a shagwaɓe tare da barin jin shashsheƙar. "Ok, ina sauraron ki, amma idan kika ci gaba da kuka sai dai ki ji na katse kira." Sake shagwaɓewa ta ce, "Na bari na ce fa." "To yi min murmushi in ji." Ƙarfin halin yin murmushi ta yi sannan ya ce, "Good girl." Ya ɗan dara yana sauraron ta. Abin da suka yi da Najib ta kwashe ta sanar masa. Ya daɗe shiru kafin ya ce, "Ki karɓi tayinsa amma ki kula sosai. Za mu yi waya da daddare. Allah ya kiyaye, sister." "Amin my bros, love you." Yana murmushi ya ce, "Love you too, sister. Ki san me za ki faɗa wa Khadija. Ta dame ni da tambayar abin da ya kai ki Gombe. Na san kuma ta tambayi Big Bros amma ban san me ya ce mata ba. Shi yasa ni ma na ƙi magana don kar bakinmu ya saɓa. Kin gane? Okay. Zan kiyaye, kar ka damu, bye. Bye shi ma ya ce sannan suka kashe wayoyinsu. Leƙa cikin bag ɗin ta yi ta fara fito da kayayyakin ciki tana dubawa, jinjina kai ta yi don ta san an kashe maƙudan kuɗaɗe a kan kayan. Wata doguwar riga Kampala mai haɗin blue da pink wacce ta ji aiki ta zaɓa, da takalman da suka dace da kayan har da agogo. Bata ɗauki gala ba sai ta duba kayanta ta zaɓo farin hijab irin mai hannun nan ta saka.
Ta fesa turare kaɗan, kasancewa tunda ta fara aiki bata saka turare ba. Sai ta ji wani sanyi a ranta, ta lumshe idanu ta ce, "Um." Da gaggawa ta ɗauki niƙaf ɗinta, jin ya zubo wani mahaukacin hon, ta fita da wayarta a hannu ta rufo gidan ta wuce gurin motarsa. Kallonta ya yi cikin ɓacin rai a lokacin da ta buɗe motar za ta shiga. "You just keep me waiting. Do you know who I am?" Ya ce fuskarsa a tamke, don ya ji haushin shan yashin da ta yi matuƙa. Shiru ta yi ba ta amsa masa ba, ta shiga ta zauna. A ranta ta ce, "Ka wuce makashin sunkuru, ka wuce makashin sunkuru ne?" Ya kwafa ya tada motar ya bincike ta da gudu yana jin wayarsa tana ringing, amma ya yi banza da ita. Tunda suka tafi Jabir ya kasa zaune ya kasa tsaye, sai zagaye harabar kamfanin yake yi, idanunsa a kan gate. Haka Baba mai kula da fulawowi tunda suka fita yake takure, yana tunanin yarinya mai kirki da iya hira da girmama mutane. Fatan shi Allah ya kiyaye su ya kai su duk inda za su je lafiya, don baya zargin mai gidansa a kanta. Ajiyar zuciya Jabir ya sauke da ƙarfi ya saurin tahowa daga sama inda ofis ɗinsa yake yana gangarowa ƙasa. Dan hawansa kenan ya hango motar Najib tana shigowa cikin kamfanin. Baba ma tashi tsaye yana hamdala ganin sun dawo lafiya. Duk da baya ganin na ciki, amma ya tabbatar lafiya suke don bai ga motar da wani ƙwarzane ba. Neman guri ya yi a parking space ya adana motar, sannan ya kashe ta ya juyo da fuskarsa ɓangarenta ya ɗan kalle ta ya ɗauke kansa ya ce, "Ko da an yi baƙo a yau, ba na so ya san yau kika fara aikin nan. Akwai fayil da zan baki ki yi nazari a kai a cikin minti 10. Mai yiwuwa baƙon zai zo ku tattauna ko ya miki tambayoyi." Ba tare da ta kalle shi ba ta ce, "Okay sir, amma ba na jin zan iya fa. Ina jin tsoro don ba ni da wani ilimin da zan iya hawa kan wannan aikin. Akwai haɗari." Ta ƙarashe maganar da muryar tsoro tare da juyowa ta kalle shi a daidai lokacin da ya kalle ta da wani irin zaburarren kallo. Tsawon sakan 6 yana kallon ta kafin ya ɗauke yana cewa, "Matuƙar kina bakin aiki, ban yarda ki saka wannan abun na fuskarki ba, doka ce." "Sir, doka? Ko da ni matar aure ce?" Sai da ta yi magana kuma ta ji ta a baibai. Alama dai ba ta shirya wa fitar maganar ba. Kuma hakan ne, domin janye niƙaf ɗin nan yana da haɗari a gurinta. Gudun yin kicibis da wanda zai fallasa matsayinta. Don ta sha ganin jama'a da ta sani a ɗan lokacin da ta fara aiki da kamfani. Shi ya sa ta saki maganar ba tare da ta shirya ba. Wani sakaran kallo ya juyo ya bata, sannan ya juya ya buɗe motar ya fice. Ya bar ta a cikin yayin da Jabir ya iso gurin yana cewa, "Ina take?" Kallo ya bi shi da shi kamar zai yi magana, sai kuma ya wuce abinsa, hannunsa ɗaya cikin aljihun wandonsa, ɗayan kuma ya rataya shi a bayan shi. Ya yi nufin bin bayan shi sai ya ga ta fito daga cikin motar. Baki ya washe yana bin ta da kallo sama da ƙasa saboda canzawar da ya ga ta yi, ya ce, "Wow!" A hankali yana ci gaba da murmushin da yake nuna farin cikinsa. A ranta ta ce, "Dube shi sakarai kawai." A fili kuma ta yi murmushi yayin da ta ƙaraso kusa da shi ta ce, "Sannu sir." Bai amsa sannun ba ya ce, "Wai ina kuka je da abokina ne duk kun tsorata masu kallon ku? Sama kuka yi shirin tashi ne?" ‘Yar dariya dai ta ce, "Masu kallon mu? To su sun san za su tsorata, me yasa suka kalle mu?" Hararar wasa ya mata, ta sake yin dariya ya ce, "Kin san yadda na kasa samun nutsuwar zuci kuwa har sai da na gan ki lafiya sumul. Sai dai." Sai kuma ya katse maganar ya sake mata kallon up and down, sannan ya kalli idanunta ya ce, "Kin yi kyau, Miss Fansa." Tana murmushi ta ce, "Na gode sir." "Ba sai kin gode ba, wannan tamkar karatu aka min na baya. Kamar a karatu aka min na biya. Kin ga ba sai malamin ya gode min ba ko?" Yaƙe ta yi ta gyaɗa kai ta ce, "Amma idan ya gode bai yi laifi ba ko?" Kafe ta yi da idanu ya sa Kafe ta yi da idanu yana wani irin murmushi tare da lumshe idanu ya buɗe ya ce, "Um." Ta ɗan murmusa sannan suka yi shiru na wasu saƙon kafin ya kalli agogon hannunsa. Ya ɗago ya kalle ta ya ce, "Lokacin cin abinci ya yi. Ko za mu je cin abinci tare?"
Girgiza kai ta yi za ta yi magana ya saurin tare ta da don ya fahimci cewa za ta ce a'a. Ya zama umarni ne ƙarƙashin aikinki. Mu je. Dole kenan? Ta tambaye shi tana mai ƙara wa idanunta girma. Ya yi ‘yar dariya ya ce, "I, idan hakan kika ɗauka mu je." Ya ƙarasa da nuna mata hanya. Yaƙe ta yi amma a ranta ji take kamar ta nuna masa bai kai nan ba. Ita fa bata taso ta saba da wannan umarnin dolen ba. Shi ya sa suke ba zuciyarta wahala. Ba yanda ta iya ta fara tafiya. Yayin da shi ma ya fara tashi suka jera tare yana mata hira tana murmushi. Suka wuce gurin cin abincin. Ya fito da nufin zuwa mota don ya ɗauko wayarsa ya hango su suna tafiya suna hira suna murmushi. Ɗauke kansa ya je gurin motar. Ya ɗauki wayar tasa ya rufe ya koma cikin takunsa na kuzari. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.